Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkamu da sake saduwa da ku a wani tashar tamu ta Gaskiya 24 TV. Shirin Labarina shiri ne mai dogon zango da miliyoyin mutane ke kallonta a faɗin duniya ta hanyar gidan talabijin ta Arewa 24 da kuma tashar YouTube ta Saira Movies. Labarina yana ɗaya daga cikin manyan shirye-shirye da aka fi kallon su a duniyar Hausawa. Ganin jaruman cikinta suna taka rawa yadda ya dace. An gudanar da wani zaɓe da aka tantance gwarzaye a cikin jaruman ta Labarina wanda suka fi iya acting da kuma yawan masoya ta hanyar safukan sada zumunta. A wannan bidiyon za ku ga wanda ya dace ya fito a na ɗaya da kuma wanda ya dace ya fito a na biyar. Amma kamun nan ku daina mana subscribe da kuma alamar karawa don samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Gaskiya 24 TV.
Ta biyar, Ummi Karama a shirin ta Labarina. Ummi Karama ta bayyana a shirin Labarina a matsayin wacce take yar uwa ga Lukman, wacce take matuƙar son shi. Kuma Hajiya Babba ta shige gaba kan cewa sai an yi wa Lukman da Ummi haɗin gida, wato a musu aure. Wannan rawar da take takawa shi yasa ta yi nasara ta zamanto a ta biyar cikin wayanda suka fi iya acting a shirin na Labarina.
Dama labarin duniya kenan, wata rana ayo darawa, wata rana ko ayo kokawa.
Ta biyar, Nafisa Abdullahi wato Sumayya a shirin na Labarina. Sumayya ita ce mai jan ragamar shirin tun farkon fara shi. Ta sha ƙalubale daban-daban kamin ta samu ɗaukaka, inda ta kasance talakawa ce da ba ta tare da mahaifinta a farko. Ta yi masoyi mai suna Mahmud da ya taimaka mata a asibiti. Daga nan wani mai suna Presdo ya zo mata ƙarfin kafa a shirin, inda ya hana ta samun kwanciyar hankali. Kasancewar shi ɗan masu kuɗi ne, kuma yana son ta, hakan yasa ya sanya mata sharadin cewa kada ta yadda ya kalle ta da wani ɗa namiji bayan shi. Shi kuma wannan Presdo ɗin kashe mutane ba komai ba ne a gunsa. Daga ƙarshe dai Sumayya ta yi arziki ta inda Raziru Sarkin Waka ya taimaka mata ta zamanto babbar mawakiya da ta shahara a duniya. Nafisa Abdullahi wato Sumayya tabbas mutane suna matuƙar yaba mata bisa irin rawar da take takawa kamar da gaske. Hakan yasa ta samu kuri'u masu yawa da yasa ta zamanto a na huɗu.
Wasu ko suna ta cewa na ce, wannan labarin soyayya ne.
Na uku, Isa Feroz Khan wato Presdo a shirin Labarina. Presdo ya kasance ɗan gidan Alhaji Dangaske, wanda yana ɗaya daga cikin masu kuɗin gari. Alhaji Dangaske, Presdo shi kaɗai ne yaron da Allahu Subhanahu wa ta'ala ya mallaka masa. Hakan yasa baya son ganin ɓacin ransa ko kaɗan. Shi yasa Presdo yake rashin mutunci da ya ga dama, domin ya san mahaifinsa yana da kuɗi kuma yana da mukami a siyasa. A shirin an sha bada labarin cewa Presdo yana kashe mutane babu abin da ake masa, kuma da bindiga yake yawo. Daga ƙarshe dai an kama Presdo an kulle shi, inda ya ci gidan yari na don wasu lokuta sannan ya fito, kuma hakan bai sa ya rage dabanci da yake yi ba. To shi dai wannan role da Presdo yake takawa na ta'addanci yana matuƙar burge mutane. Hakan yasa a zaɓen da aka yi shi yayi nasara ya zamanto a na uku cikin wayanda suka fi iya acting da kuma yawan masoya a shirin ta Labarina. Ta biyu, Maryam Waziri wato Laila a shirin ta Labarina. Laila ta taka rawar da zamu iya cewa don mai bibiyar shirin Labarina sai da ta burge shi, domin a shirin ta Labarina ta fito a matsayin yar masu kuɗi da ba ta kyamar talakawa, ga kuma yawan alkhairi. Kusan duk kawayenta yan gidan talakawa ne, ita take ɗaukar nauyin karatunsu. Ta yi soyayya da Mahmud a yayin da take zaton cewa ba shi da wata budurwa, alhalin yana da budurwar Sumayya da ya rabu da ita domin ya samu yar gidan masu kuɗi wato Laila. Daga ƙarshe dai Laila ta gano cewa ashe ba don Allah yake son ta ba, domin ita ma zai iya rabuwa da ita idan ya samu wacce ta fita, kamar yadda ya bar Sumayya ya so ta. Bugu da kare kuma gashi bashi da asali. Wannan rawa da Maryam Waziri ta taka a matsayin Laila, mutane sun yi ji daɗinsa sosai matuƙa. Hakan yasa ta yi nasara ta zamanto a ta biyu cikin wayanda suka fi yawan masoya da kuma iya acting a shirin ta Labarina. Wanda ya nasara ya zamanto a na ɗaya shine Rabiu Kadawa wato Baba Dan Audu a shirin na Labarina. Baba Dan Audu kenan, duk mai bibiyar shirin Labarina sai da ya bashi dariya. Ya kasance miji ne ga mahaifiyar Mahmud da ya taho a ƙasar Saudiya, kuma ya kasance mutum ne mai son abin wani, domin a gunsa ba komai bane ya damfare ka duk alakar ka da shi.
Shi yasa matar shi, wato Mamar Mahmud, ba ta daga mishi kafa kamar ba mijinta ba. Tabbas Rabiu Rikadawa, wato Baba Dan Audu, kowa ya yaba masa domin idan yana acting kamar da gaske yake ba a fim ba. Duk cikin shirin Labarina babu wanda ya samu kuri'u masu yawan gaske kamar yadda ya samu. Shi yasa yayi nasara ya zamanto a na ɗaya cikin jaruman shirin Labarina da suka fi iya acting da kuma yawan masoya.
Wasu ko suna ta cewa na ce wannan labarin
Mun gode da kallon wannan video daga tashar Gaskiya 24 TV. Idan shirin ya muku daɗi, ku danna ma like.